Wanda ya kai irin taronmu a duniya babu shi. Saboda haka, yan uwa, muna murna ne na haihuwar Annabi Muhammadu. Shi Annabi Muhammadu wata taska ce da ba a sani ba. Annabi Muhammad ba taska ce ta Allah wacce take ba a santa ba, sai da Allah ya yi Annabi Muhammadu. Don haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah zai halicce shi ɗan adam ba ɗan adam ba. Dalili, shi haske ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta da haskensa. Wanda zai zamo khalifa na ya maye mini a doron ƙasa. Sai mala'iku suka kama gunaguni: "Ya Allah, ga mu za ka halicci halifarka a doron ƙasa, ga mu muna bauta maka, muna yi maka tasbihi, muna godiya." Allah ya ce da mala'iku: "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Ni fa na san abin da ku ba ku sani ba. Don haka sai mala'iku suka kama gunaguni, Allah zai halicci halifarsa Annabi Adam alaihi salam. Magana tana da tsawo, za mu tsallake. Muna kyan Annabi Muhammadu. Da Allah ya halicci Annabi Adam halifarsa a doron ƙasa, mala'iku ba tare da sun so ba suna gunaguni: "Duk halittar da ya yi, mun yi shi ilimi, mu aka fara halitta kafin shi." Sai Allah maɗaukacin sarki ya halicci, ya umurci mala'iku su ɗebo masa ƙasa a duniya kowace iri. Da ƙasan ne aka halicci Annabi Adam alaihi salam. Shi yasa za ka ga wasu mutane farare, wasu baƙaƙe, wasu ja, wasu ga sunan dai. Yadda ƙasar ta duniya take haka, haka Allah ya halicce mu, haka Allah ya halicci Annabi Adam da kowace nau'i na ƙasa a duniya. Shi yasa za ka ga farar fata, ga baƙar fata, za ka ga ja da sauransu. Bayan Allah ya sa mala'iku sun ɗebo ƙasar, aka kwaɓa da ruwan aljanna, gulabe na aljanna, Allah ya sifanta sifan mutum ɗan adam da kai, da gangan jiki, da guwawu, da ciki, dukkan halittar da ke gare mu. Allah ya sifanta Annabi Adam. Bayan ya sifanta shi, Allah ya kawo hasken Annabi Muhammadu ya sanya a cikin tsatson Annabi Adam alaihi salam. Sai aka hura masa rai, sai ya zamo Adam alaihi salamu abul bashar. Wannan haske da na halittar Annabi Muhammadu da Allah ya sanya.